Allah ne ya bani, amma wannan mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci.
Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya musanta duk wata jita-jita da ke yawo a kafafen sada zumunta da wasu gidajen jaridu mai nuna cewa yana da saɓani tsakaninsa da mai gidansa, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kuma ƙarin haske dangane da waɗannan matsalolin. Muna ɗauki daga ƙarin bayani ta ɓangaren guda biyu, ta ɓangaren gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma ta ɓangaren Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, 'yan kwanakin nan jaridu da dama sun rawaito cewa an samu saɓani tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ubangidansa Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda jaridun suka bayyana cewa har ta kai da Kwankwaso yana kiran Abba Kabir Yusuf har sau 30 bai tare da ya ɗauki waya ba. Ta kuma bayyana cewa Kwankwaso ya gayyaci Abba Kabir Yusuf taro har aso biyu kuma bai je ba, inda dai aka nuna rikicin ya kamari a tsakanin su. To kowanne daga cikin su yanzu ya fito ya yi bayani na gamsarwa. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa lalle shi babu wani rudani ko kuma saɓani tsakaninsa da gwamnan jihar Kano, inda ya ce suna aiki kafaɗa da kafaɗa domin a ciyar da al'ummar Kano gaba. Ta ɓangaren Abba Kabir Yusuf, shi kanshi ya bayyana cewa makiyan Kano ne ke so su tada husuma a tsakaninsu, inda ya ce sam su ba su da wani labarin rikici kuma hulɗayyar su tana nan kamar yadda ta saba, inda ya ce tabbas dole ne ya yi biyayya ga ubangidan nashi, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, kasancewar Allah ne ya zaɓe shi a matsayin gwamna, amma dai shi ne sila. Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya walwale wato rudanin da ke faruwa a halin yanzu, inda ya fito ya cikakken bayani dangane da cewa babu wani rikici ko kuma takun saƙa ko da kwatankwacin kwara a zara da ke gudana tsakani ne da ubangidansa. Gwamnan ya ce ba don soyayyarsa da 'yan jarida ba, irin yadda suka yi yamuɗi ɗin lamarin suka yaɗa shi ba tare da tabbacin ingancin shi ba, da tabbas sai ya kai su a kotu. Amma dai ya janye ra'ayin kai su kotu ne saboda aikin jarida yana burge shi, yana kuma ƙaunar shi, amma tabbas sun ci da haƙƙinsa, inda Abba Kabir Yusuf ya wanke kansa tsila dangane da zarge-zargen da 'yan jarida ke masa da ya haɗa kalaman ƙarya kamar yadda ya ambata. Yanzu haka dai Rabi'u Musa Kwankwaso kuma Madugu uban tahiyar ƙungiyar Kwankwasiyya ya tabbatar da samun zaman lafiya tsakaninsu da Abba Kabir Yusuf, inda shi ma gwamnan jihar Kano ya tabbatar da zaman su lafiya daram da ubangidan nasa. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe sannan ka yi like dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin.